Maza akwai abin da in Allah ya san ba alheri ba ne gare ka, mafi a'ala sai Allah ya hana ka abu, saboda Allah yana son ka. Me yiwa idan Allah ya baka 'ya'ya mazan ba za su amfane ka ba. Nawa ne suke da 'ya'ya mazan ba ko ɗaya da ya amfane su? Duka in banda jawo magana ba abin da suke masa. Amma da Allah ya bashi 'ya'ya matan kuma sai Allah ya shirya musu da shi. Wato shi kuma shiriya, tarbiyya da kake ganin sa yana samuwa ne ta fuskan ƙoƙarinka da kuma addu'a. Kana ƙoƙarinka kuma kana addu'a ta'ala, Allah ta'ala ya taimake ka kan wannan tarbiyya. Domin sai ka ga wannan yadda ka tarbiyyantar da ita ta zo ta fi maza dubu amfani a duniya. Ta fi maza dubu amfani. Idan ka shiga media akwai wasu mata guda biyu wanda in dai nakan jinjina musu. In ka shiga media yanzu akwai wasu mata guda biyu likitoci ne. Ɗaya ana ce mata Dr. Na'ima, ana kaga mutane ba sun sani. Dr. Na'ima something like menene? Dr. Na'ima wane ne? Al-Mustafa ko? Wa? Dr. Na'ima dai sunanta dai Dr. Na'ima. Sannan akwai wata ana ce mata Dr. Maryam. Dr. Maryam ita ce Dr. Maryam nan Al-Mustafa. Naka ina bibiyan su duka. Ka je ka ga irin ɗimbin abubuwa da suke amfana da al'umma annabi. Ka je ka gani. Na harkar lafiya da duk wani abin da zai taimake ka ka kare lafiyarka daga cututtuka, da in kana da cutar da hanyar da zaka bi ka magance ta. Ka duba yadda suke wayar da kan mata game da lalurorinsu. Sun je ƙasar waje sun yi karatu sun dawo suna ta amfana al'umma. Abubuwan nan da suke maza da yawa ba za su iya ba. Kuma Allah sai ya sa masa karbuwa, mutane na bin su suna amfana, kowa mata maza suna amfana da jawabansu. Yanzu wannan bai zama darasi ga sauran ba. Yanzu kaga Allah ya baka irin wayannan mata masu amfanar da al'umma sun kama kansu. Ba su shiga duniya suna shirme suna ta rawan badala ba kamar yadda sauran suke ta yi. A ya isa ma sauran 'yan iskar su gane cewa ga darasi na ana ba su. Su ma su je su zama masu amfanar mutane. Annabi ya ce khairukum man khairukum anfa'ukum linnas, haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce mafi alherin ku shine wanda ya fi amfanar mutane. Shine wanda ya fi amfanar mutane. Sun je sun yi karatun boko kuma sun zo suna ta karantar da mutane abubuwan da zai amfanar da lafiyarsu. A yayin da wata tana can kuma ta dage sai rawa take a TikTok. Sai rawa take, tana ta badala, tana ta shirme, tana ta hauka. Kwanan nan wata na ga tana suna celebrate wata ta samu 1000 1 million followers. Wai ana celebrating. A shirme fa? A hauka fa? 1 million followers duk mahaukata ne fa irinta. Su ne 1 million din. Eh? Wai har da wani celebrating ba fa amfanin mutane ake ba, ba komai, rawa kawai ake da shigitaka da ashariya da cin zarafi da zage-zage. Ita ce kawai. Shi ne ake celebrating 1,000 1 millions of followers ake celebrating. Ba abin da ake amfana da su. Ya kamata su ɗauki darasi kan wayannan. Mata ne ga suna amma amfana wanda suke sun fi mazan ma. Ya kamata sauran matan su ɗau darasi. Yasa ga sunan jahilai su suka cika kafan, ga sunan da yawa. Jahilai sun yawa a wajen. Wasu za a ga ba a rabu ba boko. Duka back and front ɗin. Ba inda za a amfana da shi. Sai ruwan ashariya. To saboda haka amfanin ilimi kenan. Kaga yanzu wa'inda suka ba ma wayannan matan wannan tarbiyya suna samun lada a wajen Ubangiji. Illa iyaka su ƙarasa ladansu ta fuskar za musu mazaje na gari kuma za su kame kansu. Kaga abin sai dace yadda ya kamata. To saboda haka wannan hadisi yana nuna mana haka can cewa idan Allah ta'ala ya baka ‘ya'ya mata kai wannan rukun da su, to zaka samu abin da ake buƙata wanda shine gidan aljanna. Akwai hadisin Aisha radiyallahu anha tace ja'atni miskina tahmilu ibnatayn laha. Wata miskiniyar mata ta zo tana riƙe da ‘ya'ya guda biyu, ‘ya'ya mata guda biyu. Inji na Aisha tace ina zaune sai ga wata miskiniyar mata ta shigo gida riƙe da wasu ‘ya'yanta mata guda biyu. Fa'at'amtuha thalatha marrat, na ciyar da ita su uku, ta tamarat kai, na bata Da binnai guda uku. Na bata da binnai guda nawa? Guda uku. Fa'atat kullu wahidatin minhuma tamra. Wannan dabinan na bata guda uku, sai ta ɗauki ɗaya. Wannan 'ya'yan nata mata guda biyu sai ta ba ma kowa ɗan ɗaya. Kaga guda nawa ya ƙare? Kaga wannan guda ukun gaba ɗaya ya ƙare. Wa rafa'at ila fiha tamra. Ta ɗauki wannan ƙwaya ɗayan da za ta, bayan ta babba su guda ɗaya kowa ya samu, to za ta kai wannan ƙwaya ɗayan bakin ta lita a kula ha, domin ta ci wannan ƙwaya ɗayan da ya zama rabanta ne. Fastat'amtuha ibnataha. Su kuma har sun cinye nasu. Kawai sai wato ainihin ibnataha sai suka dinga miko mata hannu, yanzu ta ƙara musu. Yanzu natan wanda za ta ci abinka da yara. Natan wanda za ta ci suke so kuma yanzu ta ba su. Fashaqqat tamra, fashaqqat tamra, sai ta raba wannan da za ta cin, sai ta fasa ci. Sai ta raba wannan ƙwaya ɗaya da za ta ci a matsayin rabon nata, ta raba shi gida biyu. Allati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma, wacce take so ta ci tsakanin, wato wanda take so ta ci a tare da su din, wannan ƙwaya ɗaya ne ya zama rabanta da take niyyar ci, sai ta raba biyu. Fa a'jabani sha'anuha, sai sha'aninta sai burge ni, injina na Aisha. Sai burge ni sha'aninta kawai, sai ban mamaki ya burge saboda ta haƙura ta miƙa musu. Bayan sun ci ƙwaya ɗaya, sannan wannan ƙwaya ɗayan da za ta sa a bakinta da suka miƙo mata hannu, ta sake rabawa ta miƙa musu. Fa zakartu allazi sana'at li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya dawo, injina na Aisha, sai na ba ma annabi labari, ga fa abin da wannan mata ta yi, na ba ta dabino guda uku, sai kuma ta ba ma 'ya'yanta ɗaya, ta riƙe ɗaya za ta ci, bayan sun cinye ta suka miƙo hannu. Faƙala, sai annabi ya ce, inna Allah qad aujaba laha biha aljanna aw a'taqaha biha minan nar. Lalle ka tabbatar da cewa wannan mata Allah ya wajabta mata shiga aljanna saboda wannan abin da ta yi ma 'ya'yan nan nata. Yanzu kaga a nan wannan hadisi me yake nuna mana? Muhimmancin kula da wa'innan 'ya'ya mata, musamman 'ya'ya mata. Wannan uwa ita kaɗai take iya wannan. Yanzu da zaka je ka siyo wani abu, dan yaron ku yayi bacci ko yaran ka guda biyu sun yi bacci, ka siyo wani abin daɗi da kai da matarka za ku ci, to za a ga insha Allah zai wahala ta iya cinye, sai ta rage musu da safe su ci. Kai kuma ba ruwanka, cinye kayan kake. Su kuma wannan wajen jin kan mata kenan. Yasa dalilin da yasa annabi ya ce a kyautata masa sama da maza kenan. In dai zaka zo abu ka ce to ga naki, ni ga nawa zan ce, to insha Allah nata nan ba za ta cinye gaba ɗaya ba, za ta rage shi, da safe za ta ba ma 'ya'yanta su ci. To ya gashi nan, saboda jin kai 'ya'ya da kuma tausayin 'ya'ya da suke da shi sama da maza. An fahimta? To saboda haka annabi sai ya ce wannan mata ko aljanna ya wajaba gare ta saboda aikin da ta aikata na haƙura da abin da ta za ta ci ta ba ma 'ya'yanta nata. Kaga ashe abin da za ka ba ma 'ya'yanka yana iya sanadiyan ka samu aljanna dalilin jin kansu wajen ba su wannan abin. An fahimta? Akwai hadisin wanda ya zo na Aisha kuma da ya zo ya ce dakhalat alayya imra'atun wa ma'a ibnatan laha tas'al. Wata mata ta shigo gare ni tana da wasu ƴaƴa mata guda biyu tana roƙona, falam tajid indi shay'an ghayra tamratin. Amma da ta zo tana roƙona bata samu komai ba sai dabino ƙwaya ɗaya. Fa'ataituha iyaha, sai na ɗauki wannan dabinan sai na miƙa mata. Faqassamatha baina ibnatayha, sai ta raba wannan dabinan tsakanin 'ya'yanta mata guda biyu. Ma'ana ta raba dabinan guda biyu, ta ba ma wannan rabi, ta ba ma wannan rabi. Walam ta'kul minha, bata ci komai daga cikin wannan dabinan ba. Ya nuna maka cewa uwa tana iya haƙuri da ta ci abu, ta ki cin abu dan 'ya'yanta su koshi, tana iya haƙuri. Sun maqamat wa kharaja, sai ta miƙe sai ta fita. Fa dakhala annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu, annabi yana shigowa ko sai na bashi labarin abin da wannan mata ta yi. Fa qala, sai annabi ya ce manubtiliya min hazil banat bi shay'in, duk wanda aka jarabce shi da 'ya'ya mata irin wannan jarabta, da wani abu irin na jarabta, fa ahsana ilayhinna, sai ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, za su zama sitira daga wuta. Wani abu da nake so nuna muku shine mata da kuke ganin su, kamar yadda nake faɗa cewa tarbiyyar su yana da wahala, Shi matsalar tarbiyyar su galiban wasu lokuta an kana yi sai ya riga warwarewa. Musamman idan baka yi sa'an uwa ba. Za ka samu kana ƙoƙarin ka kula da tarbiyyar ta, uwar tana ƙoƙarin tawa ta ruguza tarbiyya. Kuma lokacin da abin zai kwaɓe gaba ɗaya, kanka za su dawo. Kanka za su dawo. Da za ka zo ka hana ta fita, uwa sai ta ce dan me? Wani lokaci ma za ka zo ga kana ciyar da ita, kana ba su komai, amma sai an sa ma yarinyar talla ta fita. Ba abin da suka rasa, amma sai an sa ma yarinyar talla ta fita. Ko ta fita tana hira da samari a ƙofar gida. Da an zo an magana, uwar ce ta ba da dama. Akwai wani mutum da ya kira ni, hankalin shi ya tashi matuƙa game da yarsa. Na rasa me zan gaya mashi, ƙarshe ban iya warware matsalan ba, sai dai na bashi namban Malam Aminu Daurawa. Ya ce ka kira Malam Aminu Daurawa, wataƙila shi ya iya warware matsalan. Dan na yi na ba shi haƙurin duniyar ne, ya ce wallahi ba zai haƙura ba. Dan matakin da ya ɗauka mataki ne mai tsauri. Ya ce na farko yarinyar sun rabu da uwar tun tana ƙarama. Yarinyar tun tana bata wuce shekara ko 2 ba ya ce ba. To yarinyar da ta fara girma haka ne ta fara tasa, sai karɓo ta sai da ita gaban shi. Sai ta girma har ta kai munzalin da za ta yi aure. Ta balaga kenan. Ita shikenan sai aka fice, wani mutum ya bayyana cewa yana son ta. Wannan mutumin kuma an lura cewa sai a hankali ba mutumin ke. Kace matsa ta ce sai shi. Ce ba mutumin kirki ba, ta matsa ta ce sai shi. Shikenan aka je aka yi aure, daga baya aure ya zo ya lalace. Sai uwar ta zo ta ɗauke ta, ta ɗauke ta da ƙarfin tsiya, ta tafi da ita wajenta. Uban yana ji yana gani ya iya abin da zai iya, yar ta bi uwar. Bayan fa yanzu ya gama wannan wahala na tarbiyyantar da ita da yi a gaban shi ta tashi, ya sa ta a makaranta da abubuwa makamancin wannan. Yanzu uwar ta ga yanzu lokacin kuma wai yanzu ne kuma za ta yi iko da yar, ta sake ɗaukar yar ta koma da ita wajenta. A can yarinyar nan ta dinga bin maza. Daga ƙarshe yarinyar nan ta ɗauko cutan ƙanjamau. To yanzu da ta ɗauko cutan ƙanjamau shine kuma yanzu uwar sai ta turo yarinyar wajen uba. Kenan yanzu shi zai ɗauki wannan wahala. To shine ya ce shi kuma wallahi tallahi shi kuma ba da shi ba. Shine wai sai suka kai ƙaran shi wajen ko hizba ne ko menene makamancin abu makamancin dai haka. Hizban he ta lizimta masa cewa yayi haƙuri ya irka yar. Yace shi kuma ina ba zai iya barinta cikin iyalan shi ba da irin wannan cuta. Tunda dai farko dai ya nuna ga abin da yake so, ga kuma irin matakin da ya ɗauka don ya ga ya gyara rayuwarta, suka ƙi yadda. Yanzu sai da ta kwaɓe sai aka ɗauko ta kuma aka dawo da ita. Sai ya ce mai shi yanzu wallahi matakin ma da zai ɗauka siyar da gidan shi zai yi. Ya ce matar shi dai ta koma gidansu, ‘ya'yansa kuma ya siyar da gidan, abin da ya kuɗin da ya siyar da gidan zai raba ba, wato zai raba gadon shi tun kafin ya mutu. Ya ga ce malam yanzu haka na sa gidan da a kasuwa. Ya ce ni kuma sai in shiga bariki, duk abin da ya faru da ni ya faru. Da ba shi haƙurin duniya, ce shi wallahi ba zai haƙura ba. Nai nai ba irin baki da bai shi, na ce to ga nan babba Abin Daura yawa shi kila akwai irin jawabin da zai maka. Sai na ce ya kira Malamin Daura su ya gaya mishi wannan kes din su tattauna, na san zai iya bashi mafita sama da nawa. To ka ji fa haka abin yake, sai ka je ka gama wahala kana ta ƙoƙarin ka ba da tarbiyya, in baka yi sa'a uwa ta Garba to billahi lazi tarbiyyar ne yana da wahala.